من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kowace lokaci, muna muku barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, a inda muke kasancewa tare da babban baƙonmu kuma babban malaminmu a wannan zaure. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan zama yana hallale ko kuma yana amsa wasu shubuhohi ne wanda wasu waɗanda suke wajen wannan mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam suke bijirowa da shi lokaci bayan lokaci, ba don komai ba sai domin su ɓata waɗannan, su ɓata shi'anci da kuma Ahlul Baiti ga waɗanda suke awam na mutane. A yau insha Allahu malam zai muna bayani ne akan wata shubha wadda take yawo a cikin 'yan uwa ko kuma a cikin musulmai, musamman ma nawasib ko kuma mu ce wahabiyawa. Amma kafin mu yi ɗarhin wannan matsala ɗin ga malam, muna yi ma malam barka da zuwa, barka mu da wannan lokaci.
Barkan ku dai, Maulana, barkan ku dai.
To akramakallah, wannan kamar yadda aka sani, wannan zama namu yakan amsa shubuhohi ne ko kuma da wasu ishkaloli da tambayoyi waɗanda wasu daga cikin wajen mazhaban nan suke bijirowa ga mazhabi. To a yau malam, daga cikin shubuhohi ko daga cikin ishkaloli da ake bijirowa shine ana cewa me yasa ake kiran 'yan shi'a da ja'fariya, me yasa ba a ce musu alawiya ko ridawiya ko kazimiya ko abin da ya kama da haka?
Ko a ce Fiƙihun Ja'fariya.
Ko ai ahsantum akramakallah, a ce fiqhun, me yasa suke bin fiqhun Imam Ja'far Sadiq kaza da abin da ya kama da haka dai. Ko me malam zai ce akan haka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wal an a'da'ahum jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Maulana, da farko abin da za mu fara cewa game da wannan magana shine cewa babu bambanci tsakanin a ce wannan ɗan shi'a ne imami ko a ce wannan ɗan shi'a ne ja'afari ko Alawi. Duk abu suna nufi zuwa ga ma'ana ne guda ɗaya, suna nufin abu ɗaya ne.
Na'am, kamar wani abu kenan?
In aka ce wannan ja'afari, aka ce wannan imami, duk abu ɗaya suke nufi. Wannan iskalin na cewa me yasa a fiƙihun sai a ce fiƙihun ja'afariya, ko me yasa a fiƙihun a ce yan shi'a ana ce musu ja'afariya, me yasa ba za a ringa cewa ridawiya ko kazimiya ko husainiya ko hasaniya ko alawiya da abin da ya kama da haka? Wannan iskalin yana fitowa ne, ko in ce wannan tambaye, wannan iskalin yana fitowa ne ga mutane wanda suke ce wawaye ko kuma wasu wanda suke jahilai, ba san ma me suke ba gabaki ɗaya.
Ba sai da addini ya dosa ba.
Kwarai kuwa. Domin kuwa za mu iya ba su amsoshi mu warware wannan iskali da abubuwa da yawa ta hanyoyi masu yawa da jawabai masu yawa, jawabai wanda suke amaliyan da kuma jawabai wanda suke ilmiyan.
Wato a aikace gashi na ana gani.
Ahsantum. Yanzu misali, hanya ta farko, za mu ga cewa abin da ya sa shi ake ce musu ja'afariya, aka hassase su daga cikin sunayen a'immansu ake kiransu ja'afariya, a kasancewar al-Imam Sadiq salamullahi alaihi a lokacinsa ne ya samu dama ta yada ilmi na ahli Muhammad alaihi salam. Ilmi na Ahlul Baiti ya yaɗu ne sosai da sosai a lokaci na al-Imam Sadiq alaihi salam, tunda ya zo ya dora daga kan abin da baban mahaifinsa ya fara, al-Imam Baqir alaihi salam. Domin kuwa al-Imam Sadiq ya samu damar da a cikin a'imma na Shi'a babu wanda ya samu damar da ya samu Ya samu dama.
a zamaninsa.
Wace dama ce wannan, Maulana? Ita ce damar lokacin da Imam Sadiq yake, ya kasance lokaci ne wanda yake sulɗa, mahukunta na wannan lokacin sun shagaltu da yaƙi da siyasa. Shi kuma al-Imam Sadiq alaihi salam sai ya shagaltu da yaɗa ilmi na Ahlul Bait alaihi salam. Domin kuwa ƙarshe ne na faɗuwar daula ta Umayyawa da kuma farkon daula ta Abbasiyawa. To wannan lokacin da suke ta gumurzu na rigimar siyasa da mulki a tsakaninsu, sun shagaltu. Shi ma al-Imam Sadiq alaihi salam sai ya shagaltu da karantar da ilmi na gidan Ahlul Bait, na gidansu Ahlul Bait alaihi salam.
Saɓanin na baya, a'imma da suka zo na baya.
A ba su samu wannan damar ba. Al'imma da suka zo bayan sa santum suna ƙarƙashin sulɗa, ko wanda a ainihin gidan yari ya mutu da abin da ya kama da haka. To shi ya samu wannan dama. Wannan shine hanya ta farko. Sannan abu na biyu, al-Imam Sadiq alaihi salam, Maulana, A lokacinsa aka samu zuhuri, ma'ana bayyana na mazhabobin musulunci.
Na'am. Waɗannan mazhabin na fiqh da muka sani.
Ahsantum, mazhabobi na fiqh a lokacin Imam Sadiq suka fara bayyana. Mazhabar, misali mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya. To a wannan lokacin da ya zamanto bayan su sun kafa daula, sai zamanto Imam Sadiq alaihi salam shine kamar zai zamanto shine zai zamanto matsalar su. Sai aka ce to aka kirki a zuwa kirki aka ya zamanto ana jan malamai dan su zamanto suna mu'arada da Imam Sadiq. Sai aka samar da mazahib. To sai ya zamanto a wannan lokacin wanda yake intima'i ko yake aiki da fatawa ta Malik sai a ce masa Maliki, ba Maliki.
Maliki.
Wanda yake aiki da fatawa ta Abu Hanifa, ahsantum, ko Ahmad bin Hanbal, sai a ce mai Hanafi.
Ko ba Hanbali.
Ko ba abin da ya kama da kamar yadda yake. To sai zaman to wannan istilahi a lokacin wanda yake amfani da fatawa ta al-Imam Sadiq alaihi salam da fiqh na Imam Sadiq alaihi salam, sai zaman to menene ana ce masa?
Bajafari.
Bajafari, ko a ce masa Ja'fari. Sai zaman to wannan istilahin ya ci gaba har zuwa yau da muke ciki, ana amfani da shi ga 'yan Shi'a da suke ɗaukar fiqhunsu daga Ja'far Sadiq. Shi sa ake cewa fiqhun Shi'a fiqhu na Ja'fariya. Ba wai yana nufin iya fiqhu la, yana nufin fiqhu ahli Muhammad.
Kaga nan kuma mala akwai waɗanda zaka ji suna cewa wai ai 'yan Shi'a ma sukan ƙirƙiri hadisi su jingina shi ga Imamu
A saboda wannan duk shine zai zamanto wannan, ahsantum maulana, saboda al-Imam Sadiq kamar yadda muka faɗa ba wanda ya samu damar da ya samu daga cikin ayyuma. Shi yasa zamu ga hadisai da ruwayoyi da yawa daga gare shi. Ba wai yana nufin cewa ana ƙirƙira masa ƙarya ba, a'a, saboda shi yanayin da ya samu kansa ya bambanta da yanayin da al-Imam Musa al-Kazim ya samu kansa ba, ko yanayin da al-Imam Hassan, ko yanayin da al-Imam Hussein ya samu kansa, ko yanayin da al-Imam Hassan al-Askari ya samu kansa, duk ya bambanta.
Wato wata lokuta muhimmi aka ramu kalla, wato mu dan koma baya kaɗan. Kenan idan muka lura kaman da abin da kuka bayyana mana yanzu, za ta bayyana mana cewa hatta waɗannan mazhabobin an ƙirƙire su ne domin su yi faɗa ko su mun su tsaya a fuskacin al'imamu Ja'far Sadiq.
Sabida Ahsantum maulana.
Mutane da ban san da wannan
Duk ba san da wannan kadiyar ba. To shi yasa ya zama to aka ƙirƙiri wannan istilahoyi. To shi ma a lokacin dan tamyizi a bambance cewa sai a ce wannan ba Malike ne, wannan Shafi'i ne, wannan kaza ne, wannan sai a ce Ja'fari ne. Yan Shi'a sai ya ci gaba da wannan istilahin ya ci gaba da tafiya a kansu har izuwa yau. Sannan kuma nukuda ta gaba maulana, ita ma za mu iya bada amsa akan wannan tambayar shine akwai abin da ake cewa ithbatu shay'i la ya'ani nafiya ghairihi da'iman. Ma'ana ba ko da yaushe in na kore wannan abu mai yake nufi in kore wani abu wani sa ba. Yau idan na zo na ce na je na siyo littafi, na yi shiru, wannan na tabbatar ma da na siyo littafi, amma wannan tabbatar wadda na yi baya nuni da cewa menene maulana, baya nuni da cewa ban siyo alƙalami ba. Na yi shiru, na ce ban siyo alƙalami ba, to shine. Dan haka al-Imam Sadiq in mun ce mu Ja'farawa ne, an ce wannan Ja'fari ne, baya nuni da cewa ba shi ba Ridawi bane ko Alawi bane ko Kazimi ne da abin da ya kama da haka. Tabbatar da wani abu baya kore wani abu da'ima.
To makar makalla, wani ma abin da zai ƙara baka mamaki shine za ku ga cewa al-Imam Ja'far Sadiq, wanda wasu daga cikin malamai na waɗannan mazhabobin sun yi karatu a gurin shi, amma kuma sai ka ga hatta al'ummar mu in ana magana shi ba ma su san shi ba.
Kwarai kuwa.
Ba su san wa Abu ne a gurin su.
Ba san wa Imam Sadiq ba. Wanda za a samu malama a ce a garin ku ba a ce sama da mutum a samu muhaddisi dubu kaza, ɗari kaza, a samu malami faqihi dubu kaza sun yi karatu a gaban Imam Sadiq, suna ɗaukar karatu a gaban Imam Sadiq. Har ta su waɗannan malaman mazhabobin zamu ga suna ɗaukar karatu, sun akwai wanda sun yi karatu a wajen Imam Sadiq alaihi salam. Wannan to shi ma yana ɗaya daga cikin dauri da aka sa ta aka taka wajen rufe haske na Ahlul Bait alaihi salam. Sannan kuma akwai wata nukuda ta gaba, ita ma za mu iya bada amsa akan wannan. Akwai abin da ake cewa tasmiyatul kull bismil juz', in kirawo duka in ce da sunan juz'insa. Misali kamar yaya? Yanzu in ce a wajen malaman nahu akwai abin da ake ce masa kalima. Kalima a ƙarƙashinta akwai abubuwa, akwai suna, akwai harafi, akwai aiki. Amma idan a nafsu lokacin za mu ga mutum in ya zo sai ya nuna harafi ala ya ce wannan kalma ce, ko ya nuna suna Muhammad ya ce wannan kalma ce, ko ya nuna ainihin wani a fi'ili daraba ya ce wannan ma kalma ce. Kaga waɗannan abubuwan duk ajiza ne, juz'ai ne na kul kalma, amma kuma ake kiransu da shi. To shi ma Imam Sadiq haka, idan muka kira Imam Sadiq juz'i ne na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Dan haka yana masala juz'i ne. In muka kira Imam Sadiq mazhabar Shi'a, mazhabar Ja'fari, mazhabar Ahlul Bait alaihi salam, in muka kira ta da sunan Imam Sadiq, kamar kiran Kamar kira da dukkani ne, ba yana nuni cewa ba wannan ba ridawi ba ne ko ba kaza ba ne ba.
da dukkani ne.
Sannan kuma akwai wata matsala ita ma, abin da a balaga ake ce masa almajazul mursal. Idan muka kalla za mu ga cewa shi ma kamar yadda muka faɗa na juz'i, a kira juz'i da duka. Kamar yaya? Yanzu kamar yadda a ta'abiri na a cikin Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki, za mu ji an ce, ko a cikin fiqh za mu ji an ce tahrirur raqaba. A nan za mu ga cewa ba wuya ake yantawa, ana yanta mutum ne ga baki ɗayansa. Amma menene sai aka ce tahrirur raqaba? Raqaba juz'i ne na mutum, amma sai ake cewa me, in aka tashi ba wai zuwa a yanka wuta, a ana nufin cewa Dukkanin mutum.
dukkanin shi.
To haka shi ma wannan.
An yi itlaqin juz'i amma ana nufin kulli.
Ahsantum maulana. To saboda me sai suka ce saboda a samu ta khususiyya a cikin wannan juz'in sai a kira kul da shi. Kamar yaya? Kamar raqaba tana da muhimmanci a tare da ɗan adam, kamar wani guri ne wanda in aka raba shi da sauran jiki mutum zai rasu ga baki ɗayan shi, babu shi, zai zamanto ba mutum. To sai zamanto wannan khususiyar take wuya, sai ake kiran ga baki ɗaya mutum da wannan. To haka shi ma al-Imam Sadiq alaihi salam juz'i ne na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Ahsantum malam.
Sabida menene? Ina khususiya? Sai mu ce khususiya wannan fursa, wannan dama da aka ce al-Imam Sadiq ya samu ta waninsa daga cikin a'imma bai samu ba. Sai ya zamanto a lokacin har ana cewa Ja'fari, ya zamanto wannan istilahin ya taho har zuwa yau, saboda wanda ya karɓi fiqhun sa daga al-Imam Sadiq sai a ce masa Ja'fari ne, kamar yadda wanda ya karɓi fiqhun sa daga Maliku za a ce mai Maliki ne. Shi kanshi wanda yake mana wannan iskalin za mu ce kai ma kana karɓar fiqhun ka ko abin da ya kama da kana kiran kanka Ja'fari ko Salafi ko Hanbali da abin da ya kama da wannan. Wannan baya kore shi daga gabaki ɗaya akan wani manhaji na musulunci ko abin da ya kama da haka.
Ahsantum alaikum wa Allah ta'ala ya saka.
Ilahi wa rabbi maulana.
Wato akarmuka Allah, wata nukta wanda ni ma nake so in dan intibahi zuwa gare ta, musamman ma ga masu kallo da masu saurare, shine su masu cewa 'yan Shi'a suna kirkiran hadisai suna jingina shi ga al-Imam Ja'far Sadiq. Duk da muka lura kamar yadda kuka bayyana mana cikin karatu shine akwai da yawa daga cikin malamai waɗanda sun yi karatu wurin al-Imam Sadiq. To amma su yanzu waɗanda suke kawo iskalin ga 'yan Shi'a, yanzu a ce musu su ma su kawo hadisai da suka rawaita daga al-Imam Sadiq, an ba su aiki.
Kwarai kuwa.
To kenan yanzu idan aka ce an rasa na 'yan Shi'a kuma ba za ku iya kawo ba, to ina ilimin Ahlul Bait wanda
Ahsantum maulana, ahsantum. Wannan ita ma nukuda ce mai matuƙar muhimmanci, saboda haka tuhumar 'yan Shi'a da ƙarya dan saboda suna da ruwayoyi masu yawa zuwa ga Imam Sadiq ba wai abu ne wanda yake son zuciya ne ko in ce jahilci. Dalili cewa al-Imam Sadiq ya samu dama da sauran a'imma ba su same ta ba wajen yada ilimi, wanda al-Imam Sadiq da ijma'in musulmai yana ɗaya daga cikin gwarazan addinin musulunci a ɓangare na ilimi, kuma dama gadon gidansu.
Ba ma a Shi'anci kawai ba, dukkanin musulunci.
Dukkanin musulunci ga baki ɗaya, kamar yadda yake abu ne sananne a wajen wanda suka san al'amari. Wannan shine a taƙaice abin da za mu iya faɗa game da wannan matsala. In an ce wa mutum Ja'fari, ba wai yana nufin shi ba Kazimi ba ne ko Alawi ba ne ko Hasani ko Husaini, shine ainihin asasin magana. Wannan shine a taƙaice.
Ahsantum malam, gafarta malam, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallo da masu saurare, kun ji yadda malam ya gangaro da bayani da kuma karatuka masu cike da fa'ida. Sai dai bisa la'akari da lokaci za mu takaita a nan, sai idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu a tattaunawa ta gaba, inda za mu gayyato malam ya ci gaba muna da inda ya tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.